Jama'a, ya kamata yau ku zo mu tattauna akan wata tataɓurza da take faruwa tsakanin hukumar CIA ta ƙasar American da kuma hukumar Mossad ta ƙasar mamaya kenan. A cikin 'yan kwanakin nan dai hukumar Mossad ta ƙasar mamaya tana ta tura hukumar CIA cewa Jamhuriyar Musulunci za ta hallaka Trump a cikin 'yan kwanakin nan. Sun tura musu ya fi sau ɗaya, sun tura musu ya fi sau biyu, sun ƙara tura musu ya fi sau uku, har ta kai ta kawo ita kanta hukumar CIA ɗin ta fito ta kori wannan saci faɗin, ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ta yadda ba. Amma dai an ga cikin 'yan kwanakin nan jim kaɗan za su tura saƙo su ce su tabbatar da cewa Trump, wato Jamhuriyar Musulunci za ta hallaka Trump, ko kuma ce tana ƙoƙarin hallaka Trump a cikin 'yan kwanakin nan. To a cikin lissafinmu da muka yi da kuma da lissafinmu da muka yi, muna ganin cewa a cikin 'yan kwanakin nan ita kanta ƙasar mamaya ɗin za ta hallaka Trump. Ita kanta shi yasa take tafakewa da Jamhuriyar Musulunci. Idan ta hallaka Trump ɗin, sannan ita a tunaninta idan ba hallaka, idan ba jawo faɗan ta yi aka zo aka yi shi ba, kun san ita ba ta son wannan je ka dawo ɗin. Ita ƙasar mamaya ta fi son kawai a fito a yi. Idan ma za a zama babu American ɗin ne, babu ƙasar babu Jamhuriyar Musulunci ne, ita dai ta zo daga baya ta mallaki ko ina, ko da za a yi mutuwar guzuma ɗin. To inda ƙasar American take ja da baya saboda irin ƙarfin Iran da ta sani take tunani, kuma take tunanin cewa idan ta yi mata irin wannan hawan kawarar to ba za ta sa da ƙarfi ba. To yanzu ta kai ta kawo shi kanshi Trump bai yadda ma da ƙasar babayan ba, bai yadda ma da Bibi ba, Netanyahu ba, ba su ma yadda da su ba. Yanzu dai kawai shi kanshi yana dai tsaka mai wuya ne, zai iya mutuwa a koda yaushe. Shi yasa Trump ma yanzu ya ma rasa inda zai je. Saboda me? Saboda suna ganin cewa fa Trump ba zai biya musu buƙatar su ba. Me buƙatar su? Buƙatar su shine yaƙi Jamhuriyar Musulunci ko ana ha maza ha mata. Shi kuma yana ja da baya. Hakan ta kai ta kawo har aka samu tsabon dangantaka tsakanin shi Bibi da Trump kenan, wanda mun kawo muku labarin a baya. To yanzu kuma gashi wannan je ka dawon da ake ta yi, su ba so suke ba, su sun fi son kawai ko da za a mutum ma a mutu ga baki ɗaya. To kuma da suka ga yanda ƙasar America din take ta ƙoƙarin jan baya da yaƙin, tana son shiga kuma tana tsoro, tana ƙoƙarin jan baya, wasu ana samun rashin daidaito sosai. To ana tunanin cewa fa idan ba kashe Trump ɗin nan aka yi ba fa, ba za fa ita kanta ƙasar mamaya fa ba za fa ta samu abin da take so ta samu ba. Haka za a yi ta ja, kuma sannan kullun su ne za su ta koma baya, saboda suna da abubuwa da yawa a gaban su, ba sa son ɓata lokaci. Ita ƙasar mamayan fa suna da aiki da yawa a gabansu, akwai mamaya da za su yi, akwai ƙasarsu da suke ƙoƙarin ƙirƙira, akwai ƙasashen da za su ci. To ba sa so, sun fi son kawai a yi ta ta ƙare. Kuma a yi ta ta ƙare fa da wannan ja'in jaɗin ba a san iya adadi ba. Iran kullun ƙara ƙarfi take yi, kuma kullun ƙara samun nasara take yi a duniya, kuma kullun ƙara fitowa da ƙarfin take yi. Idan ba su harzuko abin da za a yi ta ta ƙare fa, to hankalinsu ba zai taɓa cika ba. To a yanzu haka dai Trump, ko kuma ce hukumar CIA ta ƙasar American, ita kanta tana ankare da hukumar Mossad ta ƙasar America, ta ƙasar mamaya. Sannan duk wani hare-hare da wasu abubuwa, ana tunanin cewa ma idan ma aka ga cewa an kashe Trump a cikin 'yan kwanakin nan, to ba Jamhuriyar Musulunci ba ne, duk da ta ɗau alƙawarin za ta kashe, amma ba a zo lokacin ba. Amma duk abin da ya samu Trump a cikin 'yan lokacin nan, ana expecting din cewa ƙasar mamaya ce, saboda ta tabbatar da cewa in dai za a rasa Trump domin a kawo mata ƙarshen ƙasar a Jamhuriyar Musulunci, to ita komai za ta iya yi. Saboda haka yanzu takun saƙa ne ake yi, an rasa ta ina za a fara. Allah. Wato jama'a, wannan shine bidiyo na na farko, kuma da Allah ina buƙata ku tura min wannan bidiyon ya je ga inda nake so ya je, duk da dai na tabbatar da cewa zai je. Na tabbatar da cewa majority 'yan Najeriya, ko kuma ce 'yan arewa, ko kuma ce 'yan arewa musamman mahukunta, ba sa buƙatar su ga ina faɗan wasu maganganu musamman akan hukumomin Najeriya, especially ma sojoji. To na yi wannan bidiyon ne ina so in fito in janye kalaman da na yi, sannan kuma zan faɗi dalilin da ya sa kuka tabbat kuka ga na dage akan duk abin da zan kawo, to dole sai na sa, bayan na sa hukuma, dole sai na sa sojojin Najeriya. Ina buƙata ku tura min wannan bidiyon. Na farko dai na ce zan janye kalamai na akan waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki aka kama su, wanda na fito na ce da a ce Allah ya ba su nasarar yin juyin mulkin nan, da yanzu Najeriya ta fita a halin da take ciki a yanzu. To na fito na janye wannan maganar, amma kuma zan faɗi dalilin da ya sa na faɗi wannan maganar. Jama'a, ni dai na farko ɗan Najeriya ne, haifaffen ɗan Najeriya, amma a yanzu wanda ba shi da ko gari guda ɗaya a cikin Najeriya, kuma ba shi da wata shaida da za ta tabbatar masa da cewa shi ɗan Najeriya ne. Sannan kuma da yau rabona da Najeriya sama da shekara 16, ko kuma in ce 15. Sannan kuma dalilin bari na Najeriya zan iya cewa ba akan komai ba ne, saboda tashin hankali da rikicin da ya ƙi ya ƙare tun wannan lokacin shekara 15 har zuwa yanzu.
Ana nan ana maida mata da maza da yara ƙanana irin yadda aka maida mu sama da shekara 15. Na farko, har yanzu garin yana hannun Boko Haram. Babu uwa, babu uba, babu dangi. Har yanzu magana nake muku, dangi na wanda zan duba a cikin Najeriya in ce wa'annan dangi na ne, na rantse da Allah babu su. Ba akwai su amma yan kaɗan ne. Masu yawan wallahi sun fi yawa a Cameroon, a ƙasan Cameroon. Tun da suka tafi gudun hijira har yanzu ba a ma maganar a koma gari, barantana su dawo, sun ma zama 'yan ƙasa. Kuma dalilin tashin hankalin ta'addancin Boko Haram ya sa ga baki ɗaya nan dangin na suka tafi Cameroon. Akwai su a Chadi har yanzu sama da shekara 15 ɗin nan. Akwai su a Nijar har yanzu, sun ma fidda ran, suna nan a ƙasƙance, a wulaƙance. Wannan waɗanda suka tsira da rayuwarsu kenan fa. Idan na kamo kuma waɗanda suka mutu, ko kuma in ce yau zan tuno garinmu, ko in tuno layinmu, ko in tuno dangina, sai in kwana 20 ma ina kuka bai ƙare ba, saboda abin ya wuce, ya wuce misali. To yanzu dan girman Allah, kuma wannan abin fatin da ya faru har yanzu ba a yi yunƙurin ƙwato wannan garin ba, ko kuma in ce wannan yankin gabaki ɗaya ba, sai dai abin da ya ci gaba. Tun daga kanmu a matsayinmu na marayu wanda muka ga tashin hankali, aka shigo tsakiyar garinmu, aka kashe na kashewa, aka kashe iyayenmu, aka saci na sacewa, wanda har yanzu muna da yan uwa da kannai a hannun Boko Haram sama da shekara 15, ba mu ma san iya adadin aihuwan da suka yi ba. Yanzu dan girman Allah, mutumin da aka yi mai wannan zai iya kallon wata hukuma a Najeriya ya ce maka akwai hukuma? Zai iya kallon wani kaki ko wani soja ya ce wannan sojan soja ne yana kare ƙasa? A je ni kaina ya riga ya wuce sama da shekara 15 ɗin nan, ya wuce a kaina, ni na zama ɗan gari, ya riga ya zama jikina. Yanzu dan Allah, abubuwa tun daga shekara 15 ɗin nan fa, abubuwan arewacin Najeriya ba fa raguwa yake ba, kullun ƙara ƙaruwa yake. Kullun iri-iri na ne ake maida marayu, ake maida mata ake maida mata su yi ta kaba, ake kashe iyayen wasu, ake ƙona wasu, ake sace wasu. Sama da shekara 16 nan har muka zo har yanzu abin nan fa ba raguwa yi ba, asali ma sai ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da yake yi, ci gaba da ci gaba da ci gaba da yake yi, ba maganar a samu lafiya. Kuma a ƙasar da aka ce akwai soja, ƙasar da aka ce akwai tsaro, ƙasar da aka ce akwai DSS, ƙasar da aka ce ana mulkin siyasa, akwai kayan yaƙi, akwai komai, kuma duka arewacin Afirka ba inda ake irin wannan zaluncin sai Najeriya, sai Najeriya. A daidai wannan lokacin aka samu wasu suka so su yi yunkurin juyin mulki. A nan take aka yi ƙoƙarin kama su, aka hukunta su, har aka so a yi musu hukuncin, aka ma yanke musu hukuncin kisa. Kuma a daidai wannan lokacin fa ana nan ana kisa, ana sata, ana kashe manoma, ana komai a duk wannan ƙasar. Yanzu dan girman Allah, ni yanzu zaka kalle ni ka ce min Najeriya akwai tsaro ko kuma akwai ma'aikata? Kuma sannan wani jin daɗi ne wanda ni zaka kalle ni ka ce min wai ɗan Najeriya, ko kuma zan yi alfahari da shi a Najeriya? Wanda a yanzu ni idan ka zo ka ce min Ali ka koma Najeriya, ban san inda zan koma ba. Duk inda na je ni a matsayin bako nake. Duk inda na sauka yanzu ni a matsayina na ɗan Najeriya, wallahi a matsayin bako nake. Saboda na farko ba zan je in ga abin da kai zaka gani ka ga garinku, ko kuma ka ga danginka, ko kuma ka ga iyayenka. Kai zaka je ka gani, ni ban da wannan, ban da wannan. Kuma har yanzu wannan abin ƙara tafiya yake. Har yanzu magana nake muku, Maiduguri jiya yau, har yanzu kuma mu 'yan jihar Maiduguri ne. Har yanzu abin ya gangara ya tafi har Kano, Katsina, Zamfara. Yanzu dan Allah, saboda abin baya damun ku, baya shafar ku, shine kuke ganin cewa ba komai ba ne, duk abin da aka yi daidai ne, ana tsaro. Yanzu a misalin tambaye ku, a matsayina ni da wannan abin ya same ni, na ɗauki wannan tsawon shekaran, a kullum ban da ba abin da nake tunani, ba ma abin ya tsaya ba, a ce ya tsaya, ko kuma an jawo ni, ko kuma an nuna mana mu 'yan ƙasa ne, an maida mana garinmu, an kira 'yan uwanmu, kowa an maida musu. Akwai iri-iri na da yawa wanda ma babu uwar, babu uban, babu garin ma, sun ma baje, ba a ma san inda suke ba. Akwai iri-iri na da yawa. Sannan kuma tun daga wannan lokacin fa iri-iri na ne ake haddasawa a Najeriya. Iri-iri na ne, iri-iri na ne, iri-iri na ne, an yi banza da su. Kuma a wannan lokacin fa muke ganin ana kama waɗanda suka tare mana garinmu, waɗanda suka kashe mana iyayenmu, kuma wai wa'annan ne suke zuwa har a ba su bindiga, kuma a ce wai su an yafe musu, wataƙila ma har an musu wata kyauta ta kuɗi ko kuma ta wasu abubuwan, za su dawo cikin jama'a, su dawo cikin jama'a su ci gaba da rayuwarsu. Kuma a wannan lokacin sai ku zo ku ce mana ai Najeriya akwai tsaro, akwai sojoji. Yanzu kai dai ka san idan ka ce maka ni in ga in kalli wannan abun, zaka ce ƙarya ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da idan na duba nake jam'u ga baki ɗaya, kuma ba abin da zai hana ni, saboda ni babu wata masifar da zaka zo ka ce zaka kura ni ko kuma zaka yi min wacce ban ganta ba a baya, babu ita. Ba abin da ya rage min illa iyaka a wayi gari a ce yau babu raina, babu shi, kawai shi na rage, babu wani abu, saboda duk wani tashin hankali da masifa ba abin da ban gani ba.
Babu kuma wanda isa ya zo ce zai kura rani ko zai bibiye ni. Duk abin da kake tunanin cewa za ka yi min shi a duniyar nan, babu abin da ban gani ba. Babu shi, babu abin da ban gani ba. Babban takaicin fa kuma abin bai tsaya ba. Yau akwai iri-iri na sama da guda 500 ko guda 5,000 a cikin Najeriya. Yanzu ya ilahil alamina, idan suka samu dama irin tawa, suka tsallaka suka tafi wasu guraren, kuma suka ga irin zaluncin da ake yi a arewacin Najeriya, suka ga irin kisan da ake a arewacin Najeriya, suke ganin irin waɗanda ake ɗaukan 'yan ta'adda ake maida su mutane, ake ɗaukan su ake maida su mutane, su ake ba a ma damu da su ba. Ya ilahil alamina, muka samu wata dama a ƙasar da mu 'yan ƙasa ne, amma an cire mu a ƙasa, ba mu da ma wata shaida ta 'yan ƙasa ba, an ma wulaƙantar da mu baki ɗaya. Kuna tunanin cewa za mu bar ku zauna lafiya? Kuna tunanin cewa za mu bar Najeriya ta zauna lafiya? Kuna tunanin kullum idan muka tashi da burin ɗaukan fansa muke yi? Kullum babu ranar da zan tashi in dai zan tuno garinmu, in tuno da dangina, in tuno da iyayena, kullum addu'a na Allah ya bani hanyar da zan ɗauki fansa. A daidai lokacin da aka yi banza da mu, ba a san da mu ba, a yi komai ba, kuma ya ilahi alamin sai mun fito muna magana, ku je ku ce za ku dinga tracking ɗinmu, ko kuma ku dinga bin wasu mutane namu, ko kuma ku dinga bi kuna rufe account ɗinmu. Kuna tunanin wannan zai rufe mu ko ya rufe fuskar mu? Allah ya Wato jama'a, wannan shine bidiyo na na uku da nake so in ƙara turawa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Duk da na san cewa mutane da yawa suna min kallo ta fuskoki da yawa da yawa, mutanen arewacin Najeriya, kuma in ce mahukunta, suna min kallo na fuskoki da yawa game da ni. Gani suke yi kamar irin labaran da nake badawa da kuma labaran ƙasashe da nake ɗaukowa nake kawowa, kuma labari sahihi na gaskiya. Wasu gani suke yi kamar ana ɗaukan nauyinmu ne, ko kuma kamar muna wani guri ne, ko kuma wasu ƙasashen ne suke biyan mu ko wani ko haka. Wallahi ba haka ba ne. Babu wata ƙasa, na rantse da Allah, take ɗaukan nauyin Ali Suwaga. Asali lebura ne ni, nema nake in fito, sai na je na nemo na fita, sannan in zo in zauna in bibi labarai, sannan in zo in ba da, wato in bibi labarai, sannan in zo in baku labarai. Babu wata ƙasa ko ɗaya wacce nake alaka da ita a yanzu wanda ta san wai da ni da zamana ni Ali Suwaga, babu wannan ƙasar ko ɗaya. Asali irin abubuwan da muke yi adalci ne da muke kallo na ƙasashen, da kuma irin ci gaban da suke yi, da kuma irin san ƙasarsu da kuma san 'yan ƙasarsu da suke yi, shine yake kai mu ya burge mu har ta kai ta kawo mu je mu dinga bibiyansu, mu dinga ɗauko tarihinsu muna kawo ƙasashen da ba hakan abin yake ba. Amma babu wata ƙasa take ɗaukan nauyin mu, wallahi babu shi. Kuma wannan abin nake gaya muku a yau, a yau a ce ƙasa ta Najeriya ce take da ci gaban da muke da ci gaba irin wanda muke gaya wa mutane da kuma irin wanda muke ɗauko labaran da muke ɗauko wa mutane, wallahi za mu saki kowace ƙasa mu koma muna ba da labarin Najeriya mu gabaki ɗaya, kuma muna yaba su, kuma muna kishin sojojinmu da ma'aikatanmu da dukkan wasu masu mana mulki a arewacin a Najeriya gabaki ɗaya. Amma saboda babu shi, babu wannan, sai muke ganin wasu ƙasashen da suka mai da hankalinsu akan yankinsu, akan ƙasarsu, akan al'ummarsu. Bayan sun kare ƙasarsu, sun kare yankinsu, sun kare al'ummarsu, kuma sun ba yankinsu ilimi, sun ba su aikin yi, asali sun ma koyar da su da fikirorin da duk duniya ba kowace ƙasashe suke da wannan ba. Sai muke ɗaukowa muke gaya muku. A yau idan yankinmu za a koma irin wannan, wallahi babu wata ƙasa da za mu je mu ɗauko muna ba da labarin nan, babu shi, babu shi wallahi. Ba ma wai mu ɗauko kai duk ƙasar da kuka mun ɗauko, ba Nijar ba, ba Burkina Faso ba, ba Mali ba, ba Iran ba, ba sauran ƙasashen da muke kawo ba irin su China da su Korea, North Korea da su Rasha, ba wai su ba. Wallahi in san samu ne a ce ƙasar mu tana ta wuce su abubuwan ci gaba kai da duk wani abin da ya kamata a yi, a ce wallahi duk za mu sake su ne mu zo muna ba da labarin ƙasar mu. Amma da yake babu, mu ƙasar mu ba abin ta sa gaba illa iyaka ta talautar da mu, ba abin ta sa gaba illa iyaka su maida mu jahilai, ba abin da suka sa gaba illa iyaka su maida mu yan daba daƙiƙai, su maida mu kai ba ma wai daƙiƙai ba, an barka da rayuka. Ba abin ta sa gaba illa iyaka ta kashe yan ƙasa, kuma ta mulki yan ƙasa, kuma ta saci yan ƙasa. To shi yasa muke ɗaukowa muke wayarwa mutanen mu hankali, muna canza tunaninsu akan cewa ga inda duniya ta dosa, ba kuma inda aka su aka dosar da su ba. Shi yasa amma yau idan ƙasar mu za ta gyara, wallahi ba za mu kawo labarin kowace ƙasa ba, labarin ƙasar mu za ta gyara za mu kawo. Yau idan wasu ƙasashen suka ɗauki hanya ta gaskiya, ba ma wai ƙasan da muke ciki ba, wasu ƙasashe, wallahi su za mu zo mu dinga yaba. Saboda haka mu ba mu da ɓangaranci, ba mu da wata aƙida, ba mu da wai addini, ba mu da, kawai mu ɗan adamtaka ne da kuma adalci da kuma kishi da kuma adalci da kuma dai tausayin ɗan adam. To duk ƙasar da muka muna tana wannan abun, wallahi ba ƙasar musulmi ba.
Wallahi ko ƙasar hogen ce wanda ba Kiristan ba ne, ba Musulmai ba ne, za ku ga mun fito muna yabon su, muna kishin su. To saboda haka ku sa a ranku, mu leburori ne, ba mu da kowa, ba wata ƙasa ta ɗauki nauyin mu, banzan banzaye ne, ba komai ba ne mu. Saboda haka ma ku tunanin cewa ko ana ɗaukar nauyin mu ko ana a'a, gaskiya ce, saboda mun tabbatar da cewa gaskiya ita ce za ta kai mu inda komun daren daɗewa sai ta zo, shi yasa muke yin ta. Amma a yau idan aka gyara aka dawo gida, wallahi gida za mu dawo mu zo mu ta yaban gida. Amma da yake abin ya fi ƙarfin wannan, shi yasa mu koma nan, mu koma nan, mu kawo nan, mu kawo nan, kuma sannan da irin mulkin zaluncin da ake, kuma sai muke Allah wadai da shi a Najeriya. Amma yau aka gyara, wallahi yau aka gyara, za mu dawo mu dinga yaban gari, mu dinga yaban gida. To wannan shine, in Allah ya so ya yarda, ina tunanin cewa zan ɗauki hankali na akan duk wani abin da ya faru a arewacin Najeriya, duk da na san ba zan iya ba ne, ba zan iya ba ne, ba na iyawa. Don idan na ga wani abin, idan ba ihun na yi ba, bacci ba ba zan iya ba. To ko na ɗau alƙawari, to gaskiya sai dai na ja. Ni wannan abin na ɗauke shi kawai sai dai mutuwa ne kawai. Idan za a gyara, a gyara. Allah sa.
Wani abu da suka da yake ba kowa mamaki shine idan shugabannin ƙasashe suka zo suka fuskanci gawan sai da Ali Khamenei za su mai addu'a, to sai a karanta aya ɗaya, kuma kowace aya aka karanta tana daidai da abin da ƙasar ku take ciki. Kowace aya ne. Da mutanen Burkina Faso suka zo suka tsaya a gaban gawar, sai aka karanta "Walaƙad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla". Ana ganin Burkina Faso da Niger da Mali a matsayin makaskanta, sun ware daga Faransa, sun yi kaza, sai aka karanta musu ayar "Hakika Allah ya taimake ku a Badar, kuna ba ku da yawa, Allah ya taimake ku". To sai aka karanta wannan. Da mutanen Falastinawa suka zo, sai aka karanta "Subhanallazi asara bi abdihi laylan min masjidil harami". Da mutanen Saudi Arabia suka zo, sai aka karanta ayar munafukai a lokacin yaƙin Badar, waɗanda suke haɗa baki da waɗanda suke yaƙar manzan Allah. Duk wanda ya zo, sai a ɗauko ayar Alƙur'ani da ta yi daidai da abin da yake ciki a wannan lokacin. Ko mun san wallahi nasara ta kusa da izinin Allah. Yawwa, nasara ta kusa, kuma insha Allah za a samu nasarar nan, ba yanzu ba, ba an jima ba, amma dai tana nan zuwa kuma za ta tabbata insha Allah. Yawwa, innahu kana wa'adan maf'ula inja Allah. To sai mu shiga cikin hadisi na gaba ko? Shine hadisi na 1312. An Hammad bin Amr al-Nasibi an al-alam alayhi salam: al-iman amalun kulluhu wal qawlu ba'du dhalika al-amali bi fardin min Allah bayyanahu fi kitabi. Wannan hadisi shine na ƙarshe a wannan babi. Yana cikin Biharul Anwar cewa manzon Allah
Wato jama'a, na dawo a karo na biyu, zan sake yin bayani akan bayani. Ina so ne wannan bayanin na ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Zan iya cewa na dakatar da duk wani abin da ya shafi ɓangaren Najeriya, duk da dai na san da cewa zuciyata ba za ta iya bari ba, saboda abin na ɗauke shi kaman jihadi ne, ko kuma idan na ga wani abun baƙin ciki ne yake shiga raina, ban ma san lokacin da zan kafa kemara in faɗi wannan abubuwan ba. Wannan zafin da kuka ina yi, wallahi wani lokaci idan ban yi shi ba bana iya bacci, amma idan na yi shi wani lokaci ina samun relief in kwanta in yi bacci, musamman in na ga wani zaluncin da ya yi zalunci. Amma ina so in tabbatar muku da cewa in ba sa'a ba zai iya zama shine na farko, shine na ƙarshe. Amma ina buƙata, tunda Allah ya sa bidiyoyinmu suna zuwa gurinku kuma kuna kalla, to ya kamata fa ku tashi ku gyara. Ya kamata tun lokacin da yanzu ne kuke da dama, yanzu ne kuke da damar da za ku seta mana arewacin Najeriya. Ba mu hana ku je ku yi satan kuɗin ku ba, ba mu hana ku yi da hana da duk abin da za ku yi ku yi. Amma don girman Allah muna buƙatar ku bar iyayenmu da danginmu da mutanen ƙauyuka su zauna a cikin ƙauyukansu su yi noma. Muna buƙatar wannan ta'addancin dan Allah dan Annabi ya tsaya daga haka. Ba ma buƙatar kullum mu wayi gari mu dinga ganin abin nan ba raguwa yake yi ba, ƙaruwa yake yi. Kuma gurgarin da kuka ce ana siyasa, kun yi banza ma da harkar kun mamaye da siyasa. Muna tabbatar muku da cewa fa idan fa ba ku kawo zaman lafiya ba, kar ku yi tunanin cewa yanzu kuna kan mulki kuna juya duniya kuna. Allah fa shi ba ruwan shi fa. Allah ba azzalumin bawansa ba ne fa. Kowa Allah na bashi dama ne fa. Akwai lokacin da kuna ji kuna gani da ƙarfin naku da kimar ku da mutuncin naku, Allah zai ƙwace ƙarfin a hannunku, kuma ya ba masu adalci su yi adalci, kuma adalcin da za su yi shine su hukunta ku. Wallahi al'azim mu tuni muke muku, wallahi al'azim mu ankararwa muke muku, wallahi al'azim mu son ku muke yi, kuma wallahi muna son ƙasar mu, muna kishin ƙasar mu. Shi yasa ma muke fitowa muke faɗa. Abin takaici ne a ce abin da bai kai ya kawo ba, Abin da ba a isa a yi shi a wata ƙasa ba, ko a mafarki ba za ka ga an yi shi ba, a ce wai ana yin shi kuma a ƙasar da akwai hukuma. Kar ku manta, ba a cikin Najeriya muke ba, barantana a ce yanda aka toshe wa 'yan Najeriya ƙwaƙwalwa, aka hana su ganin gabar, aka hana su ganin yamma, a ce haka muke. A'a, yawon duniyar nan bakin gwargwado mun yi shi, kuma mun san tsarin kowace mulki, kowane mulki na ƙasa mun sani, kuma mun san ƙarfin kowane soja, kuma mun san yadda 'yan ƙasa suke jajircewa akan ɗan ƙasarsu, akan 'yan ƙasarsu, akan su samu zaman lafiya, akan su ci su sha, akan a ba su wutan NEPA, a kula da ilimin su. Duk mun san wannan. To ya ilahi alami ne, idan muna ganin irin wannan abin, sai muka ga mu ba mu samu wannan ba, ba a ba mu kwanciyar hankalin ba, ba a gyara mana titina ba, ba a ba mu ilimin ba, ba a ƙawata mana ƙasar mu ba fa, duk ba a yi mana wannan ba. Asali muna da dukiyar da wasu ƙasashen ma idan muka ce musu mu 'yan ƙasa kaza ne, ce mana suke yi, me kawo ku nan a ƙasa a Afirka, kuna da kaza, kuna da kaza. To duk ba mu da wannan. Kuma duk da haka fa ba a bar mu ba mun je mun nema da ƙarfin mu, ko mun yi kasuwanci, ko kuma mun yi noma ba. A hakan ma bin mu ake ana kashe mu, bin mu ake yi ana kashe mu, ana wulakantar da mu, ana sace mu, ana zane mu, ana sare mu. Muna kai kuɗaɗe a buhukuna, kuma wannan kuɗaɗen da za a ɗaura wa danginmu da 'yan uwanmu fa, a gaban masu tenue muke zuwa mu wuce da wannan bakon na kuɗin, a ɗaura mana miliyan 15, miliyan 20 a gaban masu tenue, ina nufin sojoji, a gaban mahukunta. Haka za mu ɗauka, in gidanmu ne haka za mu je mu saida, in gonakinmu ne haka za mu je mu saida, in kominmu ne haka za mu zo mu saida, mu shigo cikin jeji da jakunkunanmu, sai mu zo mu kawo 'yan ta'adda, 'yan kidnapping, ko kuma 'yan Boko Haram, ko kuma su zo su ɗaura noma su yi komai. A daidai ƙasar da muke ganin cewa akwai soja, kuma sojan na an halicce shi ne don ya kare ni, ya kare ka, ya kare ki. Sojan na an halicce shi ne don ya rasa rayuwarsa a kaina. Akwai shi fa. Ba mu hana 'yan siyasa su yi satar su ba, ba mu hana su yi da hana su ba, kar ma su mana titin, kar su mana makarantun, kar su mana komai, kawai su ba mu tsaro. Amma abin ya gagara. Ya ilahi alami ne, idan na fito ina faɗan wasu abubuwa, kuma gashi muna ganin ƙasashen da a ƙafarka a yanzu in kace zaka yi tafiyan kilomita 1000, na rantse da Allah ko kare ba za ka haɗu da shi ba. Idan ka haɗu da kare, sai dai ta kan shi, kai ta kanka, ba ruwansa saboda zunzurutun tsaro. Idan kuma ka kawo magana ta kai, idan ka kawo magana aka fahimci kai ka kawo abu na tashin hankali a ƙasar, minti 15 ba za ka yi ba, ko a tsakiyar dokar jeji kake sai an kawo ka. A ƙasar da muke ganin a duniyar da yanzu ta waye, ba ma mai ilimi kaɗai ba, ko jahili ya san inda ake mulkin adalci, ya san sato, ya san abin da ba sato ba. Amma yau an zo an ƙirƙiri 'yan ta'adda, an ƙirƙiri wasu, an ba su bindiga, an ba su yankuna su kashe wanda suke so. Ba a isa a je yankin su ba, sai dai idan aka yi ihu, aka yi ihu, sai a dan sa sojoji guda 20 ko 30 ko 7 su je su yi fa a kashe su ma, a kashe wasu daga cikin su, su ma su dan kashe, sai a ce an je an yi operation. A daidai lokacin da muke ganin ƙasashen da a zaune suke kawai dannawa za su yi, su aika shi ya je nan ya fada, su danna ya je nan ya fada, su danna, rarrabawa suke, ba ma a ƙasar su ba, ba ma cikin ƙasar su ba, ƙasashe ne suke daddannawa, ba ma yankin su ba, har lahiya zuwa lafiya suna zaune akan kwamfutar su. Kuma muna da wannan ƙarfin, kuma za mu iya kiran su ma su taimake mu fa. Amma a kullum in ka ji an yi ihu cewa za ka yi an ce an kashe ɗan gona, an sace ɗan gona. Ya kamata ku gyara, ya kamata ku tashi, ya kamata ku san me kuke yi, ya kamata ku tabbatar da cewa kallon ku muke yi, ya kamata ku tabbatar da cewa dama ce a gare ku. Ku gyara. Mu kan mu yanzu ba ma ta mu, ni wallahi ba na ta kaina, ni ba na ta kaina a yanzu. Wallahi ina tunanin yanda na baya suke zuwa ne, iri-iri na akwai su da yawa. Kar ku yi tunanin cewa mu ba yan, wallahi ni na yafe Najeriya. Wallahi ko a mafarki yanzu ka ce mun koma Najeriya, ko mi kamun, wallahi to mi zan je in yi? Mi zan je in yi? Gida ne da ni, ko iyaye ne da ni, ko gari ne da ni, ko dangi ne da ni, ko ƴaƴa ne da ni? Babu shi. A yawo na na duniya akwai inda zan je in yi rayuwa na har in mutu kuma a cikin kwanciyar lafiya. Kai na ma fidda rai ga baki ɗaya da Najeriya. Ya kamata ku gyara. Wannan shine karo na biyu.